To masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na 34. Mun tsaya ne inda Mansur yake cewa, "To shikenan, kuma dai menene, gobe sai mu je asibiti." The next day, da misalin ƙarfe 9 na safe, Munira ta tashi daga bacci, saukowa ta daga bed ɗinta, sannan ta nufi falo. Da mamaki take kallon ko ina, murmushi ɗauke a fuskarta ta sauka falo. Tana sauka ta iske Mansur na aje flask a dining. Fuska ɗauke da murmushi wanda ta kasa ɓoyewa ta furta, "Hati, menene haka? Na ga ko ina tsaf-tsaf. Kayi gyaran gida." Nuna TV ta yi da hannunta tana faɗin, "Kalle yadda ka goge TV da show glass ɗin can. Wallahi sun fita sosai." Smiling yayi sannan ya nufi kicin yana faɗin, "Ke dai ki zuba ido, ki zauna ki ci abinci, dole na yi miki aiki. Tunda baby na baya son kina wahala." Zama ta a dining tare da sa hannu ta shafa cikinta. A zuciyarta ta furta, "Allah ya sa idan mun je asibiti a ce ina da ciki. Ban san yadda zan ji ba idan aka ce bani da ciki. Duk wahalan nan da yake yi da ni." Chips and egg yayi frying nan ya zuba mata, sannan ya haɗa mata tea. Fork ya sa ya ɗebo chips ɗin har ya kai bakinta, sai kuma ya ƙi sa mata a baki. Turo baki ta yi haɗe da ɓata fuska tana faɗin, "Ni kam ka bani." A baki ya sa mata yana faɗin, "Sarkin shagwaɓa kawai." Shafa face ɗin shi ta yi tana faɗin, "Hati, wannan chips ɗin ya yi daɗi sosai. Irin shi zaka na min kullum." Murmushi ya sannan ya ce, "Kalbi, amma kamar na cika gishiri, egg ɗin kuma magi yayi yawa." Cika fork ɗin ta yi da chips sannan ta kai bakinta tana faɗin, "A'a, ni dai ban ji ba, haka ya min daɗi Hati. Ka yi ƙoƙari sosai." Yadda ta yaba mishi ba ƙaramin daɗi hakan ya mishi ba. Idan mijinki ya surprising ɗinki ta hanyar girka miki abinci, daure ki appreciating, ki ce yayi daɗi, ko da kuwa bai yi daɗi ba. Daure ki ji ko da kuwa da ƙyar kike haɗiyewa. Hakan zai sa ya ji daɗi gobe ya miki abin da ya fi haka. Duk da dai na san a zamanin da muke yanzu da wuya a samu namijin da zai zage ya wa mace girki tab. Na san dai ba za a rasa ba, shawara ce kyauta daga makaranciya. Driving yake yi tana zaune gaban mota, hannunta riƙe da waya tana buga game. Hati, kallon ta yayi sannan ya ce, "Kalbi, ya akai? Wani asibiti za mu je ne, Hati?" Smiling yayi sannan ya ce, "Wani hospital kike so mu je?" Shiru ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Mu je Harmony Private Hospital ne, asibitin su Anti Sadiya." Sai murmushi Nurse Sadiya take tunda ta ga Munira da Mansur. Zama suka yi sannan suka shiga gaisawa. "Munira, idon ki kenan." Murmushin Munira ta kana ta ce, "Anti Sadiya, ki yi haƙuri, ina nan zuwa gaishe ki har gida." Tom shi kenan. Ƙasa ta yi da kanta tana faɗin, "Anti Sadiya, daman so nake a min gwaji ko ina da ciki." Murmushi Anti Sadiya ta yi sannan ta ce, "Hajiya Munira." Kusan 30 minutes suna zaune kafin komai ya kammala. Cikin farin ciki ta miƙa musu wata takarda tana faɗin, "Congrats Munira, kina da ciki." Runguma Munira Mansur yayi yana faɗin, "Na faɗa miki kina da ciki amma kin ƙi yarda, kin ji ko?" "Hati, ya za a yi na yarda bayan na yi period this month, kuma an ce masu ciki ba sa period?" Nurse Sadiya ce ta katse ta da cewa, "Wa ya faɗa miki haka? Akwai waɗanda ko da suna da ciki suna menstruation." Nan ya ta shiga yi mata bayani. Murna da farin ciki far zuciyar Mansur haka suka koma gida, yana tarairayan Munira kamar ƙwai a cokali. Duk da Munira ba ta son mai aiki, amma ba yanda za ta iya, don ko Mansur sai da ya sa aka kawo mata 'yar aiki saboda aike aikin gida. Munira ba yi take ba, cikin ya sa mata kasala da son jiki, ba ta aiki sai bacci. A yanzu Salma da Najib zaune suke lafiya, ba wani tashin hankali a tsakaninsu, amma sai dai da ta tuna zai ƙara aure sai ta ji ranta ya ɓaci. Zaune suke a falo suna kallon news, magana na cinta amma tana tsoron furtawa. Ta ne ta daure ta ce, "Yayi Najib, na ce yaushe ne ɗaurin auren naka?" Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Saura 2 weeks." Taɓa baki ta yi kana ta ce, "Har abin ya matso haka? Lallai." Ƙarasa maganan ta da cewa, "Amaryar 'yar Kaduna ce?" "Eh, a Kaduna take, cousin ɗita ce ma." Gabanta ne ta ji ya faɗi, a zuci ta furta, "Lallai wato 'yar uwarka ce, auren zumunci shikenan za a haɗe mun kai." Wata tambayar ta sake jefa mishi, "A ina amaryan za ta zauna?" Sai a wannan lokacin ya juyo ya kalle ta, kana ya ce, "A nan gidan za ta zauna, a wancan flat ɗin za ta zauna. Amma za ta fara zama a nan zuwa lokacin da na ƙarasa gini sai ta koma gurinta." Zara ido waje Salma ta tana faɗin, "Za ta zauna a ina? Haba dai yayi Najib, sanin kanka ne two bedroom ne a nan." Bata ƙarasa magana ba ya katse ta da cewa, "A ɗakina za ta zauna, ba naki ba." Cikin ɓacin rai Salma ta ce, "Okay fine, idan ka ce a ɗakin ka za ta zauna, kada ka manta kayan da ke ɗakin ka ai daga gidanmu na zo da su. Sannan kuma kicin ɗaya za mu sharing, shi ma kayan kicin ɗin ai mallaki na ne, and then falo ma haka, kayan ciki duk daga gidanmu na zo da su." Fuska haɗe Najib ya ce, "Wannan duk mai sauƙi ne.
Bed ɗinki da ke ɗakina za a fitar da shi, amarya za ta saka nata kafin na ƙarasa mata gini. Sannan kuma maganan kicin da falo da kike yi, babu abin da za a taɓa miki. A nan da kayanki za ta yi amfani kafin ta koma nata ɓangaren. Ba wani daɗewa za ta yi a nan ba, bai fi ta yi wata 2 zuwa 3 ba. Haƙuri zaki, idan ta koma ɓangaren ta sai a dawo da bed ɗinki ɗakin. Saboda kishi tun Salma ta ji zuciyarta na zafi kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Cikin ɗaga murya ta cike faɗin, "Haba haba, ai wannan cin fuska ne wallahi. Saboda an raina ni kuma ba a ɗauke ni da daraja ba shine za a wulaƙanta ni ta wannan hanyar? Gaskiya ba zan yadda ba. Tunda baka da wajen da zaka aje ta, sai ka haƙura da auren har zuwa lokacin da zaka kammala gini." Miƙewa Najib yayi ba tare da ya ce ma Salma komai ba. Ita ma tashi ta ta bi shi a baya tana faɗin, "Yayi Najib, da kai nake magana, kai ma ka san ba kyauta min ba ko?" Bai saurare ta ba, ya shige ɗakin shi haɗe da sa ma ƙofar ki. Jingina ta a jikin ƙofar, wasu hawaye ne masu zafi suka wanke fuskarta. A fili ta furta, "Kenan kullum cikin tashin hankali, daga wannan sai wancan." A ɓangaren Nabila kuwa, tun daga wannan ranar bata da kwanciyar hankali. Alhaji Shehu ya matsa mata, ya takura mata, abu kaɗan za ta yi sai masifa. Yanzu abin nashi ya ci tura, ya matsa mata da sex. A rana sai ya neme ta sau uku. Da daddare bayan sallar asuba guraren ƙarfe 1 sai ya zankaɗo ya dawo gida, ko da kuwa tana school sai ta dawo gida. Duk ta bi ta rame, ya sa ta a gaban magana kaɗan sai duka. Kwance take a gado yayin da take jin kyarma, tana rawan sanyi, sama sama take sauke numfashi saboda azababban ciwon kai da take ji, wanda ko yaya ta juya sai ta ji kamar an buga mata guduma. Kuka Sadiq yake, hakan ya sa ta rungume shi a jikinta, kana ta sa mishi nono a baki. Ta ci sa'a yayi shiru. Tana kwance a haka ta ji ana bugo ƙofa ba tare da sallama ba. Kan gadon ya hau sannan ya ɗauke Sadiq wanda ya riga da ya yi bacci. A ƙaramin gadon shi ya ajiye shi sannan ya dawo gurin Nabila. Tana kallon shi yayi shiru, zuciyarta cike fal take da tsanan shi. Ta san abin da ya zo nema. Hannun shi ta ji a bobs ɗinta yana shafawa, numfashi ta sauke sannan ta maida bobs ɗinta cikin riga, kana ta ce, "Don Allah ka taimaka min da magani, ka kai ni asibiti, ban da lafiya, ni kaɗai na san yadda nake ji a jikina." Dafa goshinta yayi sannan ya ce, "Tabbas baki da lafiya, ga jikinki yayi zafi rau, amma ina so ki sani babu wani asibiti da zan kai ki, tunda kin ƙi amincewa da zubar da cikin nan, to babu wani kyautatawa a tsakanina da ke har ki haihu." Ƙarasa magana yayi da cewa, "Zo ki hau kaina, a buƙace nake." Sake rufe jikinta ta yi da bargo sannan ta ce, "Baka ganin ban da lafiya ne Alhaji? Wannan wani irin rashin imani ne." Bata ƙarasa maganan ba ya janye bargo da ta rufe jikinta da shi sannan ya tuɓe kayan jikin shi. Kwanciya yana kallon sama kana ya ce, "Tashi ki min abin da kika saba min, maza ki tashi ki hau kaina, irin wannan style ɗin nake so yanzu." Hannu ta sa ta ja bargo ta rufe jikinta saboda sanyin da take ji ba tare da ta ce mishi komai ba. Sake buɗe bargon yayi yana faɗin, "Ni zaki maida ɗan iska? Ina miki magana kina ji na? Tunda kika ce ba za ki zubar da cikin ba, sai ki jure duk wani laulayi da zai zo miki da shi. Maza ki tashi ki hau kaina ko jikinki ya gaya miki." Hawaye ne ke zuba a idon Nabila. A fili ta furta, "Ni Nabila na shiga uku, da wanne zan ji? Ga azababban ciwon kai da nake ji, gashi wannan ya takura min." Bata kula shi ba, ta sa ƙafa ta sauka daga kan gado. Har ta sa hannu za ta murɗa handle ɗin ƙofar, sai ji ta yi an shaƙo wuyanta ta baya. Mari ya zabga mata sannan ya hankaɗa ta gado. Ihu ta sa haɗe da sakin kuka tana faɗin, "Kashe ni za ka yi?" Gurin ƙofa ya nufa ya sa ma ƙofar key, sannan ya ɗauko belt ya shiga zane ta. Kuka take tana ihu, wanda hakan ya sa Sadiq ya tashi daga bacci. A razana shi ma kuka ya sa saboda razanan da ya yi. Dukanta yake da belt tana zagaye ɗakin a guje. Tuni ya finciko ta haɗe da damƙar wuyanta yana faɗin, "Ni ubanki zan ci har idan kika ce za ki kawo min iskanci." Ƙarasa maganan ya da hankaɗa ta gado yana faɗin, "Maza ki cire kayan jikinki ki min abin da na saki." A kwance take amma jiri ne ke ɗibanta. Ciwon kai da take ji ba a magana yanzu, don kuwa kamar kanta zai rabu biyu. Hawowa gadon yayi yana faɗin, "Dan kin ga ina binki a hankali, to na daina ɗaga miki ƙafa, 'yar iska kawai." Mari ya zabga mata wanda sai da ta saki ƙara. "Zan ga wanda ya fi taurin kai tsakanin ni da ke. Har idan ba za ki min abin da na ce ba, to ni kuma ba zan gaji da dukan ki ba." Kuka sosai Sadiq yake kamar zai shiɗe, amma ko ta kanshi Alhaji Shehu bai bi ba. Tashi ya ci gaba da zabga mata belt ko ta ina yake dukanta. Kuka take da ƙarfi tana faɗin, "Kai haƙuri, zan yi yanda ka ce, wallahi zan yi, kar ka kashe ni." Ba shiri Nabila ta tuɓe kayan jikinta. Jikinta na kyarma, hawaye da majina duk ya wanke fuskarta. Ta kwanta tana buɗe ƙafa. Cikin kuka ta ce, "Zo ka yi abin da za ka yi ka gama, ina so na lallashi yarona."
Cikin nuna isa ya ce, "Na faɗa miki ke nake so ki hau kaina ko?" Kuka ta sa sanan ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, ba ƙarfi a jikina, ba zan iya ba, ba zan iya ba." "Kina da taurin kai, yau zan ga wanda ya fi wani kaifiya tsakanin ni da ke." Ƙarasa maganar yadda zabga mata belt a jiki. Ƙara ta saki saboda ya shige ta, gashi ba kaya a jikinta. Hatta mai gadi sai da ya tausaya wa Nabila, duk da akwai tazara a tsakaninsu inda yake zama da ɗakin Nabila, amma yana jiyo kukanta da yake ya je ba ma flowers ruwa. Ganin da Nabila ta yi idan bata ƙwaci kanta ba, kashe ta zai yi, hakan ya sa ta ɗauki babban kwalban humra wanda ke aje gefen madubinta ta buga masa a goshi. Aiko sai jini ya fara zuba. Dafe goshin yayi cikin azaba yana faɗin, "Kashe ni zaki?" To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi nawa saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayatattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Za ku Pretty Girl, na gode.